Bayan Turawa sun gina Kaduna sun sa ta zama babban birnin Arewa, sannan cibiyarsu ta mulkin mallaka, sai yanayin garin ya rabu kashi biyu, sashe ɗaya na Turawa mai ɗauke da hanyoyi masu kyau da wutar lantarki tare da ruwan famfo, sashe ɗaya kuma na 'yan ƙasa mai ɗauke da masallaci da kuma kasuwa, duk a zamanin mulkin mallaka. Daga Legas jirgin ƙasa ya kawo wa Turawa fulawa da siga Kaduna, ga waɗansu kuma daga yankunan Arewa sun zo Kaduna hawa jirgi su wuce Legas. Nan kuma Mr. Thompson ne, wani Bature, shi da matarshi suke shan shayi ga yaransu cikin walwala, duk a zamanin mulkin mallaka a Kaduna. Nan ne muka zo ƙarshen wannan shiri Kaduna daga tushe tare da ni Sidi Haidaru. Mu haɗu a kashi na gaba.